أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 12 ga Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wadda daidai da 1 ga watan uku shekara ta 2026, a wannan unguwa mai albarka na Dogonin Ward, yankin Arkime, kusa da gidan marigayi Alhaji Lawan Mai Gadaje, a wannan masallaci mai albarka yadda muke tafsirin wannan sura. Jiya kuma muka iso labarin wani bawan Allah wadda ya kafirce wa Ubangiji bayan gaskiya ta bayyana mar. Amma za mu amsa wani tambaya wadda an kawo kuma an sake kawowa. Za mu amsa tambayar duk da muna da ƙarancin lokaci, a yi haƙuri, kuma ba a fara a kan lokaci ba, kuma muna da lokacin tashi, a yi haƙuri. Kar makallawa, karanta mana tambayar nan don ya maimaitu kusan so uku.
Na'am. Mai tambaya yana cewa, assalamu alaikum warahmatullah ta'ala wa barakatuh. Malam, muna da tambaya wacce na zuwa. Wata mata ce Allah ya mata rasuwa kuma ba ta taɓa haihuwa ba, sai 'yar mijinta da ta goya ta yanzu, wai zai ci gadonta?
Waye zai ci gadonta?
Eh.
Ma'ana Ma'ana ta rasu ba ta taɓa haihuwa ba, sai tana da ‘ya da ta goya, kuma wannan ‘yar ‘yar mijinta ne.
Ok, wa zai ci gadonta? Eh. sai
To tambayan yadda ya kamata ya kasance shine, shin wannan yarinyar za ta ci gado? Sai zamto tambayan akan yarinyar ake yi. Amma sauran wa zai ci gadonta, ai Allah ya faɗa. Kuma rabon gado ba a yi a majalisi haka. Idan mace ce ta rasu, to akwai malaman da suke raba gado, ana zuwa wajensu a yi bayani. Amma haka a nan ba za a yi rabon gado ba, saboda yanzu a yi rabon gado yanzu sai an tambaya ina mijinta, ita matar da ta rasu. Idan mijinta yana nan, to kaza za a yi. To ina mahaifiyarta? Tana da mahaifiya? Eh, tana da mahaifiya. A'a, ba ta da mahaifiya. A'a, tana da uba? A'a, ubanta ya rasu. A'a, tana da kaza. Dole sai an yi bincike akan wannan, sannan sai a yi bayanin yaya za a yi. Amma dai amsan tambayan, ko in ce tambayar da ya kamata ya kasance shine, shin wannan wanda ta goya ta kasantuwan ba ta da wata ya sai ita, za ta ci gado? Amsa, ba za ta ci ba. Ita wannan yarinyar ba za ta ci gado ba. Wadda za su ci gado su ne wa'yanda Allah maɗaukacin sarki ya ambata a ciki, kuma babu wadda aka goya a haka, babu wadda aka goya a haka. Har maula da ake cewa, wanda wannan karatu ne yana buƙatar sai an yi bayani sosai, amma kuma ba lokacin shi ba ne, ko in ce ba wurinsa ba ne. Ko maula da ake yi a ce idan mutum ba shi da kaza, ba shi da kaza, to zai zama maulan wane ne, to wanan shi ne zai maka kaza, a zai yi kaza, babu wannan yanzu. Saboda haka ita wannan kawai goya ta aka yi, amma babu gado a tsakaninsu, la ita da ta goya wala ita da ta goya ta, babu wannan. Idan kuma ana so ne a raba gadon, to sai an je an yi bayani ko an kawo bayanin ta gaba ɗaya, To an kawo gaba bayanin ta gaba ɗaya, sannan sai a raba. Amma ba za mu ce to in babu kaza to kaza ne, idan babu kaza to kaza ne, idan babu wannan lokacin. Ita dai yarinyar ba ta ci gado ba. Allah sa mai tambayan haka take nufi. Ina jin shine tambayar da ya iso kuma an amsa shi a haka. Aka maka Allahu, za mu tashi daga inda muka tsaya jiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
Allah Maɗaukakin sarki, abin da muka karanta jiya, an labarta mana wancan Walid kafirin da ya kafircewa Alƙur'ani da manzan Allah da kuma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarci manzansa da ya yi na yin da'awa, gaba ɗaya ƙi yadda da shi. Da ya gama tunanin da ya yi a bayanin da muka yi na jiya, da ya zo yanke hukunci, sai ya yanke hukunci. Yana yanke hukuncinsa, sai Allah Maɗaukakin sarki shi ma ya yanke mara hukunci. Da aka yanke mara hukunci, Allah Maɗaukakin sarki me ya ce? Sa uslihi saqar. Allah ce za a sa shi a cikin wutan saqar. To jiya sai muka fara bayani a nan cewa Allah Maɗaukakin sarki da ya ce saƙar, wannan saƙar ɗin wuta ce, ita wuta ce. Wasu malaman kuma suka ce a'a, ƙofan wata wuta ce, wata babban wuta ce wadda ƙofanta haka wannan ƙofan yake, in an zo shiga za ce wannan ƙofan saƙar ne. To shi wannan wutan Allah Maɗaukakin sarki ya mar tukwici da ita. To amma ba a san wannan wutan yaya take ba, shine Allah Maɗaukakin sarki yake ƙara bayani a kai. Wa ma adraka ma saqar, wa ya sanar da kai wannan ita wutar saƙar ɗin da aka ce za a shigar da wannan bawan Allah mai girman kan, mai bin san ransa, wadda gaskiya ta bayyana mar kuma ya ƙi ya bi saboda ‘yan fadarsa idan ya bi zai samu matsala a wajensu ko girmansa zai zube. Allah Maɗaukakin sarki sai ke cewa la tabqi wala tadar, la tubqi wala tadar. Ita wannan wutar ba ta barin mutum. Duk mutumin da duk in ka shiga, in mutum ya shiga wannan wutan, to khalas, kenan ba yadda za a yi ta bar mutum a raye, zai zamto ya mutu. Bayan ya mutu, dama ai in ka shiga wuta za a maka azaba ne kaman ka mutu, kaman ka yi waye, a sake raya ka amma kaza. To ita za ta ma duk abin da za ta ma, duk fatan ka za ta cinye, ba ta barin komai a jikinka. Kuma ko ka mutum ba za ta barka ba har yanzu, ita ba za ta barka ba. Wanda kuma ya mutu ko fatansa ya ƙone, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa, kullama nadijat juluduhum, arama me yake faruwa?
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما.
Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a wannan ayan cewa wayanda suka kafirce wa ayoyinmu, to da sannu sannu za mu sa su, ma'ana sun mutu za a sa su a cikin wutan jahannama. Ita kuma wannan wuta da za a sa su za ta ƙone musu fatan su gaba ɗaya. Amma duk lokacin da fatan ya ƙone, Allah Maɗaukakin sarki sai a sauya musu wata fata. Fatan da take jikinsu za ta ƙone, tana ƙonewa sai Allah Maɗaukakin sarki ya sauya musu wata fatan, wadda wannan fatan da za a sauya musu ɗin fata mai kyau, sabuwar fata, su ji kamar sun dawo normal. To shikenan wannan ma za ta sake ƙonewa, in ta ƙone a sake yi, in ta ƙone a sake yi. Haka Allah Maɗaukakin sarki zai ta jaddada musu, za a yi ta ruɓanya musu, ayi a sake, ayi a sake. Saboda me? Saboda su ɗanɗani narkon azaba, saboda su ɗanɗani narkon azaba. To a nan sai Allah yake cewa la tubqi wa la tadhar, ita ba ta barin mutum wai kana raye, la, za ta ƙona ma fatan ka, ta ƙonar da kai, ta yi ƙone gaba ɗaya, ka ji kaman ka mutu. To ko ka mutu ma za ta sake ƙona ka, ta cinye ka, in ta cinye a sake ka, haka haka za a yi ta yi har ranar tashi alkiyama. To shi wai ranar tashi alkiyama har lokacin da Allah maɗaukacin sarki ya so. Lawahatun lil bashar alaiha 19, mun yi nisa a jihar mun zo nan. Alaiha 19, Allah maɗaukacin sarki ce cikin wannan wutan akwai mala'iku 19, kamar yadda jiya muka fara bayani a kansu, wadda har Abu Jahal yake cewa zai Larabawa suna da ƙarfi, Qurayshawa, tunda su guda 19 ne, mutum goma goma za su iya riƙe kowane mala'ika guda ɗaya, saboda haka ba wani abin da zai faru. Almuhim jiya da mun ɗan yi bayani a kan wannan. To Allah madaukakin sarki da ya ce alaiha 19, sai ce wa ma ja'alna ashaban nar illa mala'ika wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladina kafaru liyastayqina alladhina utul kitab. Ai Allah madaukakin sarki da ya sa mala'ikun suka zamto mutum, suka zamto rai 19, an yi haka ne saboda ya zamto fitina ne ga wadda suka kafirce. Kuma ta zamto ai tunda da aka ce musu mala'ikun guda 19 ne, sai suka ce ai za su yi ɗaukan mataki akan mala'ikun ma, kamar mala'ikun nan in 19 ne ai suna da yawa, kuma su ma ƙarfafa ne, za su iya bugawa da su. To Allah maɗaukacin sarki ya yi haka ne saboda ya jarabce su, ya jarabci su waye, su wa'annan kafiran, liyastayqina alladhina utul kitab, su kuma wadda suke ma'abuta littafi na wannan lokacin, saboda su tabbatar da cewa wannan annabin da yake magana fa annabi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya turo shi. Me yasa? Saboda a littafinsu haka suka karanta cewa a wutan akwai mala'iku guda nawa? Guda 19. To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai karanta littafinsu ba, kuma bai je wajen wani ya koyi littafin ba, amma gashi yanzu da ya zo yana magana sai yake cewa wannan wutan akwai me? Akwai mala'iku guda nawa? Guda 19. Kenan yayi daidai da abin da yake littafinsu. Yanzu to wannan bawan Allah bai karanta ba, bai je wajen malami ba, idan har ya faɗi wannan maganan kuma ya daidai da abin da mun san namu Allah Maɗaukakin sarki ne ya saukar, kenan shi ma Allah ne ya aiko shi. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki sai ya sanar da kafirai ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan wutar akwai mala'iku guda 19 a ciki. Wa yazdada alladhina amanu imana, su kuma wanda suka yi imani daman suna da imanin su, amma hakan da aka faɗa musu zai ƙara musu ƙarfin imani ne, zai ƙara musu imani akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne. Kuma wala yartaba alladhina utul kitab, ba za su utul kitab ma bauta littafi tun da wannan abin suka ga ya faru, hakan ba zai zamce musu akwai wani shakku a ransu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Yanzu kenan tun da haka ya faɗa kuma haka muka gani kuma haka abin yake, babu shakka tsakankaninmu da shi, abin da ya zo da shi daidai ne. Wal yaqulu alladhina fi qulubihim marad wal kafiruna madha arada Allah bi hadha mathala. A'a, su kuma wadda suka kafirce wa Allah madaukakin sarki da wadda suke da wani datti a ransu, sai wannan me yasa Allah madaukakin sarki ke faɗa mana wannan abin ba? Suna ga ai kamar ba shi da amfani.
Ta yaya an zo an ce kaza, an ce kaza, kamar abu ne wanda su a wajensu ba shi da wani amfani, ba shi da wani amfani. Allah maɗaukakin sarki ce kazalika yudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Haka Allah maɗaukakin sarki yake shiryar da wanda ya so, wanda kuma yake son bata sai Allah maɗaukakin sarki ya bar shi ya bi hanyar batan, sai ya je ya bata. Saboda ba a jingina sharri a Allah maɗaukakin sarki. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sharru laysa ilaik, babu wani abu na sharri wanda ake jingina shi zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, babu wanda ya san rundunan Ubangijinka sai waye? Sai Allah maɗaukacin sarki. Shi kaɗai ya san rundunar da yake da shi. Yana da runduna ta kowane ɓangare. Allah maɗaukacin sarki in ya ga dama ya hala mutane da ƙuda zai halaka su, in ya ga dama zai halaka mutane da sauro zai halaka su, idan ya ga dama zai halaka mutane da ruwa zai halaka. Ya ma halaka mutane da ruwa, ya halaka mutane da tsawa, ya halaka duka junud ne na Ubangiji. Saboda haka dan an ce akwai mala'iku guda 19 a cikin wuta, wannan ɗin fitina ne aka sanya muku ku kafirai kenan. Kuma Allah ya yi haka ne saboda ya jarabce ku, ya gaya za ku yi. Saboda in kun yi imani da Allah maɗaukacin sarki, idan ya ce a cikin mala'ika, a cikin wannan wutan mala'ika guda ɗaya ne, to ko ina ruwanku? Ba shi yake da wutan ba. Mala'ika guda ɗayan kun san ya yake, kun san ya girmansa yake. Inda akwai imani da yadda da abin da aka zo muku da shi kenan, sai ku karɓa, sai ku yi shiru, ku ce amanna, kun yi imani shikenan. Allah maɗaukacin sarki ya ce wa ma hiya illa dhikra lil bashar. Duka wannan abin da aka faɗa ana yin togaciya ne ga mutane saboda me? Su kiyaye su bi Allah maɗaukacin sarki, su kiyaye su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan suka bi sun huta, idan ba su bi ba su suka kama hanyar da za su je a azabtar da su ranar tashin alkiyama, kamar yadda ya faru da wannan bawan Allah da aka ba da tarihinsa. Saboda haka idan kai za ka wa'azantu, to ga wanda ya bijirci, ga abin da ya faru da shi. Kai da kake nan kake jin abin da ake karantawa, kai da kake nan kake gani cewa lalle Allah maɗaukakin sarki tun da ya ce zai yi kaza yana yi kuma zai yi, sai ka yi wa'azantu, ka zamto kana aikata aiki na ƙwarai saboda ka kuɓuta ranar tashi alkiyama ka shiga gidan aljanna. Aka maka Allah mai mala ya ce aya ta gaba.
كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين.
Na'am, Ubangiji maɗaukacin sarki sai ya ƙaryata abin da bayan ya gama bayani ya ɗan warware wancan abin da ya faɗa, saboda sun nuna ai mala'ikun kaza ne, in kaza ne za mu iya kaza. To Allah maɗaukacin sarki sai bayani akan wutan da kuma bayani akan mala'ikun. Bayan an gama wannan za a ƙaryata shi. Kalla wal qamar, Allah maɗaukacin sarki ya ce tabbas maganar da ya faɗa ba haka ba ne, yana rantsewa da me? Alqamar. Allah maɗaukacin sarki yana iya rantsuwa da duk abin da ya so, amma bayan Allah ne su kuma ba sa rantsuwa da komai, ba sa rantsuwa da kowa sai da waye? Sai da Allah maɗaukacin sarki. Man kana halifan falyahlif billah. Duk wanda zai rantse, ba a cewa rantse ka rantse da babanka, akwai wanda suke rantsuwa da ubansu, za su ce ya rantse da ubansa, ma'ana shi al'adansa haka ne. Akwai wanda zai ce ya rantse da aradu, wace aradu? Akwai wanda zai ce ya rantse da sama, har manzan Allah ya rantsuwa da shi. Manzo ne da Allah maɗaukakin sarki ya turo shi, shi aikin da Allah maɗaukakin sarki ya kallafa mar shine ya isar da saƙon da aka aiko shi da shi. Amma rantsuwa da Allah maɗaukakin sarki ake, da Allah ake yi. Ba yadda za ka yi ka je ka rantse da wani, ko ka rantse da wani babban malami, ko ka rantse ko da waye ne, ko da mala'ika, ko ba a yi.
Allah ne shi zai iya rantsewa da komai tunda shine Ubangiji. Ya rantse da kaza, ya rantse da, ya ce kaza, ya ce kaza. Ma'ana in zai girmama abu ne sai ya kawo, sai ya ce wa kaza, saboda shi ya halicci wannan abun. Amma kai da Allah maɗaukacin sarki ya halicce ka, in za ka rantse to sai ka ce ka rantse da Allah maɗaukacin sarki, ka rantse da Allah. Amma ka rantse da kaza wani koma bayan Ubangiji ko menene ba a yi. Amma kaga Allah ya rantse wal qamar wal layli id adbar was subhi idha asfar, duka abubuwan da Allah ya so ya rantse da su, kuma haka ya tsara ma kansa shi zai yi. Amma kai a matsayinka na bawa wanda ya halice ka, bai yadda ka rantse da wani abu ba sai da shi. In za ka rantse sai ka rantse da Allah maɗaukacin sarki. Amma rantsuwa da wani abu saɓanin haka ya saɓa wa shari'a da Allah maɗaukacin sarki ya saukar.